Aikin zuciya wadda in ta kyautatu, aikin zuciya wadda in ta kyautatu, du jiki ya kyautata, Annabi ya faɗa a hadisi. Du jiki ya kyautata, Annabi ya faɗa a hadisi. In ta gurɓata, du jiki ya gurɓata gaba ɗai. In ta gurɓata, du jiki ya gurɓata gaba ɗai.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. Yan uwa masu girma, har yanzu muna tare da wannan babban gidan wato ainihin talabijin Africa 3, kuma muna nan a cikin wannan shirin mai tarin albarka, shirin nan da ke da suna Rayuwar Zuciya. Allah Tabaraka wa Ta'ala muke roƙa ya raya mana da zukatanmu, ya sanya zukatanmu tsarkaku ne, suna ayyuka wadda ya dace da abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ke umarni da shi da kuma wanda manzon Allah sallallahu alaihi ke umarni da shi. Har yanzu muna bayani ne, idan kun tuna sarai, akan menene ladaddaki, menene riba, menene fa'ida wadda yake yin aiki don Allah yake samu. Can baya idan kun tuna, mun ce cikin abin da zai samu qabulul amal, Allah zai karɓi aikinsa. Abu na biyu muka ce husulul ajr, zai samu wato ainihin mene? Lada. Abu na uku, tazimul amal as-saghir hatta yusbihu kabiran, Allah zai girmama aikinsa kankani har sai ya zamanto babba. Abu na huɗu, magfiratu zunub, Allah Ta'ala zai gafarta masa zunubansa. Abu na biyar, idrakul ajr al'amal wa in ajza an, zai samu ladan aikin da ma bai aikata ba, amma yana da kyakkyawan niyya wajen aikatawa. Abu na shida, qalbul mubahati wal adati ila ibadati yunalu biha alid darajat, Allah zai musanya masa ayyukansa na halat zuwa ibada, ayyukansa na al'ada zuwa ibada. To yau za mu ɗora akan abin da ya gabata. Cikin rabo da wanda yake ikhlasi yake samu a cikin aiki, akwai himayatun nafs min ash-shayatin, zai samu tsaro, zai samu kariya daga wato ainihin shedanu. Saboda me? Saboda yana aiki domin Allah. Shi yasa Allah Tabaraka wa Ta'ala a cikin Suratul Hijr yake cewa illa ibadaka minhumul mukhlasina. Shedan ya ce zai halaka kowa, amma waɗanda ba zai iya da su ba, ibadakal mukhlasin, bayinka wadda wato ainihin ka riga ka tsarkake su, ma tsarkakan aiki. Shi yasa muka ce akwai qira'a mukhlisina, mukhlasin wadda Allah Ta'ala shi ya tsarkake su, mukhlisina wadda suka tsarkake aiki ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. To wayannan shi dan baya iya da su, shi da kansa ya tabbatar ba zai iya da su ba. To idan kana so ku buga da shi dan ka kada shi, dan uwa, yar uwa, jama'a musulmai, muminai, bayan Allah masu son shiga aljanna, in kuna so shedan ya ji kunya, a yi kokawa a kada shi ya kadu ya ji kunya, to kai ikhlasi wajen aiki, ki ikhlasi wajen aiki, na yi ikhlasi wajen aiki, dukkaninmu mu yi ikhlasi wajen ayyukanmu, to mun gama da shedan. Amma wallahi duk wanda ya zanto yana yi ba dan Allah ba, to shedan ya riga gama da shi. Shi yasa qala al-Ma'ruf al-Karhi rahimahullah yuzakkir nafsahu, shi da kansa yake wa kansa wa'azi. Shi Ma'ruf al-Karhi yana wa kansa wa'azi, yana cewa ya nafs akhlisi tatakhallasi, ya wannan raitawa, ki tsarkake ayyuka, za ki samu wato ainihin kuɓuta. Duk wanda ya tsarkake aiki to zai kuɓuta. Tatakhallasi, kuɓuta, kuɓuta daga mai? Daga azaban Allah tabaraka. Saboda haka cikin fa'idodin ikhlasi shine mutum zai samu galaba, zai samu rinjaye akan wane? Akan shi. Abu na takwas cikin wato ainihin rabo da mutum ke samu saboda ikhlasi shine inqita alwasawis wal bu'd anir riya.
Duk mai ikhlasi zai zamanto ya yi nisa daga waswasi ko kwanto. Sa'an nan ƙari akan haka, ya nisanci riya. Da shi da riya ba sun yi hannun riga. Idan kana da ikhlasi, to ba za a samu riya tare da kai ba. Duk mai riya to bai da ikhlasi. Shi yasa illa ibadaka minhul mukhlasina, wannan aya ta shedan wanda yake tsoron wanda suke da ikhlasi. To idan ka zamanto ba kariya, to ka yi nisa da wannan, kun yi hannun riga da kai da shedan. Sa'an nan kala Abu Suleiman Addarani rahimahullah: idza akhlasa al-abdu inqata'at anhu kathratul wasawis war riya. Duk wanda ya nisanci wato ainihin wato riya, ya kama ikhlasi, to wannan ba za ka same shi da waswasi ba. Sa'an nan za ka samu ba shi ba riya idan yana da ikhlasi. Riya ba su haɗuwa da ikhlasi. Riya ƙanƙanuwar shirka ce, muguwar aiki ce mutum ya zamanto mai riya. Allah ya tsare mu daga riya. Duk aikin da aka yi riya, Allah ba zai karɓa ba. Daga cikin abin da ake samu na riba idan mutum ya ikhlasi, akwai annajatu min alfitan. Duk fitina idan ta taso, idan kana da ikhlasi, ya kai dan uwa, to Allah ta'ala zai tsare ka daga wannan fitina. Kun tuna irin yadda Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya dinga shiga rigingimu har ya fada fitinan mata na suna tsananin bala'in san shi, musamman ita Imra'atul Aziz ta zanto tana da matuƙar bukatuwa zuwa gare shi. Shi ko ba mutumin fasikanci ba ne. To menene abin da ya kuɓutar da shi? Ikhlasi. Allah ta'ala ya ce: walaqad hammat bihi wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbi kadhalika linasrifa anhu su'a wal fahsha innahu min ibadina al mukhlasin, innahu min ibadina al mukhlasin. Wannan shine abin da ya kwaci Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam daga sharrin fitinan mata. Ɗan uwa masu girma, da fitinan mata da sauran fitintunu ga baki ɗaya, idan mutum yana so ya zamanto ya kwaci kansa daga ciki, ya dinga yin aiki domin Allah Tabaraka wa ta'ala. Riba ta gaba ita ce ta 10 ga wanda yake da ikhlasi, da ya samu riba na zawalul ham wa kathratul rizqa. Duk wani tunani, duk wani abin da zai saka ka shagaltu, ka wahala, zuciyanka ta dumama, ka rasa hankalinka, ka ɗora ma kanka abin da ya fi ƙarfinka, duk rashin ikhlasi ke jawo shi. Abin da kuma ke faɗaɗa ma arziki, cikin abin da ke faɗaɗa ma arziki, ka dinga ikhlasi. Shi yasa Allah ta'ala ke cewa shi wannan ikhlasi al'amari ne na dole. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisin. Ban umurce su ba face dolen su, baka da zabi. An kuma samu hadisi an Anas bin Malik radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: man kanat akhiratu hammuhu ja'ala Allahu ghinahu fi qalbihi. Duk wanda shi lahira ya sa a gaba, to sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya sa wadatansa a zuciyarsa, kalbi. Har yanzu in kun tuna, muna magana ne akan mene? Rayuwar zuciya. Sai ka samu ya wadata, wadatan zuci. Duk wanda ya wadatu wadatan zuci, za ka same shi da nutsuwa da kamewa. Amma da Allah zai baka duniya da abin da ke cikinta, idan baka da wadatan zuci, kai ne mafi talaucin waɗanda suke cikin bakin talauci. Wa jama'a lahu shamlahu, Allah zai tattara maka dukkan abin da kake so. Amma wa atathu dunya wa hiya raghima, sai duniya ta zo maka tana nan a kwance. Wa man kanat dunya hammuhu, wanda duk kuma duniya ya saka a gaba, ba dan Allah yake yi ba, ja'ala Allahu faqrahu baina ainihi, sai ya zamanto talaucin sai yana tsakanin idan sai kullun yana da buƙata, kullun yana son kaza, kullun bai wadatuwa. Wa farraqa alaihi shamlahu, sa'annan duk abin da yake so duk a warwatsa suke. Walam ya'tihi min ad-dunya illa ma qaddara Allah. Duk da wannan bala'in, duk da wannan rigiman da dan ba dan Allah ba, da neman a gani da neman aji, to Allah ba zai bashi ba sai abin da Allah ya rubuta mashi. Kenan Cikin fa'idan ikhlasi shine samun arziki. Wanda yake neman wadatan zuci da arziki ya kasance yana yin ayyukansa domin Allah. Abu na 11, tafrijul kurba. Allah zai maka mafita duk wani wahala da kake ciki. Kuna sane da hadisi nan na mutane guda uku wanda suka fita, sai ya zamanto ga ruwan sama, sai suka shiga ƙarƙashin wani kogo, sai kogon ta rufe da su. Sai kowannen su ya bayanin abin da ya domin Allah. Ta rufe da su, katon dutse ya sauko ya daɗe su a ciki, da za su fita. Sai suka ce, to ba abin da zai fitar da ku a nan wajen sai Allah, sai abin da kuka domin Allah. Sai wannan ya ambaci abin da ya domin Allah, ya ce yana da iyaye, ko da yaushe ya je tatso nono sai ya ba su kafin ya ba yayansa. Wata rana ya zo ya samu iyayen sun yi bacci, baya son ya tada su, yayansa na jin yunwa, ya hana su saboda Allah. Sanda iyayen nan suka tashi suka sha, ya ce Allah, in na yi danka ne, kai mana mafita. Sai kofan ya buɗu. Shi ma ɗayan yi bayani, ya ce Allah, ka san ina da wata yar amina, wato yar kawuna, yar baffana, wadda nake son ta so kurewan so na namiji mace, ta kishi har sai lokacin da wata rana ta matsu ta yadda saboda abin da zai bata na duniya. Sanda ya zo zai abin nan da ita, har an rufe ko ina, sai ta ce ji tsoron Allah, ya tsoron Allah bai ba. Ya ce Allah, ina dan kai ne, Allah kamar mutum aka buɗe musu. Sai kuma wannan wadda ya ba mu waɗansu kuɗin jingan da suka tsakani, wani ya fushi yaki ya raina kuɗin, ya zamanto dukiya mai yawa. Da ya zo bayan dukiyan ya haɓaka, ya ce ina dukiya na? Ya ce ka kori duk wayannan wato ainihin tumakan garki garki. Ya ce a ba na son fa wasa. Ya ce ka kore su naka ne. Sai yadda ya tafi da su. Ya ce Allah, ina don wannan danka ne, Allah kai mana mafita. Sai Allah masu mafita. Kaga kenan sun yi dan Allah ne. Duk wanda ya dan Allah, Allah ta'ala zai mashi mafita. Abu na 12, Allah ya isan maka. Duk wanda yake da kyakkyawan niyya, to a duk abin da yake yi, Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya qulu Umar bin al-Khattab: man khalusat niyyatuhu fil haqq walau ala nafsi kafahu Allahu ma bainahu wa bainan nas. Duk wanda yake da ikhlasi, yana yi don Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma ko da akan kansa ne yana tsaye akan gaskiya, to Allah ta'ala ya isan masa abin da ke tsakaninsa da mutane inda yana da ikhlasi. Abu na 13 cikin fa'ida, tahalla sahibul ikhlas bil hikma. Duk wanda yake yi dan Allah, zaka samu yana da hikima. Qala Makhul rahimahullah: ma akhlasa abdun qat 40 yawman illa zaharat yana bil hikmati min qalbihi ala lisanihi. Duk wanda yake dan Allah, idan ya kwana 40 yana ikhlasi, to sai kaga bayani akan harshensa wadda ke daga wato ainihin hikima manya-manya na wato ainihin zuciyarsa. Abu na 14 cikin fa'idodi da ake samu na ikhlasi shine bil ikhlasi yu'jar al mar. Dan adam yana samun lada walau akhta, ko ya kuskure. Shi yasa malami idan ya yi ijtihadi saboda Allah, malamin da ya kai malami sai ya kuskure, to zai samu lada. Abu na 15 shine alkhairi kulluhu fil ikhlas. Duk alheri gabaki ɗaya yana cikin ikhlasi. Magabata suka ambaci haka. Qala Dawud at-Ta'i rahimahullah: ra'aytu alkhairi kulluhu inna ma yajma'uhu husnun niyya. Ikhlasi. Yan uwa masu girma, anan za mu dakata a yau da wayannan fa'idodi da muka ji guda 15 a jere. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sadanya mu da wayannan fa'idodi, kuma ya sanya ni da ku gabaki ɗaya a cikin wayanda suke yi domin Allah. Allah, muna roƙonka ka karkatar da dukkan ayyukanmu zuwa abin da kake so, kuma mu yi shi don kai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Aikin zuciya wadda in ta kyautatu, aikin zuciya wadda in ta kyautatu, dujiki ya kyautata, Annabi ya faɗa a hadisi. Dujiki ya kyautata, Annabi ya faɗa a hadisi. In ta gurɓata, jiki ya gurɓata gaba ɗai. In ta gurɓata, jiki ya gurɓata gaba ɗai.